An ce ba gaskiya ne.
To gaskiya ce, ni ganau ne ba jiyau ba, saboda gabana yayi. Ko rantsuwa aka yi dan rantse ta ba tsoro da iya rantse. Ko rantsuwa ko Qur'ani ne da a bani zan rantse ta, saboda a gabana akan DPO shi ya riƙe ta da hannun shi ya kai ta kan abin nan kwalta, ya ce mata gashi ku kashe ta.
Ni ina da shaida, muna da hujja, kuma shi DPO yana tsaye take ba da bayani a gaban kwamishina, ta yi bayani, ta yi komai, bai musanta ba. Amma abin zai bani mamaki a ce magana ya zo ya dawo baya a ce wai DPO ba shi ya aikata wannan abu, to ba gaskiya ba ne, saboda akwai shaida, akwai hujja. Shi ya sa hannu ya ɗaga hijabin matana. Abin da ya faɗa ma, ya faɗi cewa ina za ka kai ta, DPO, ina za ka kai ta? Ina zuwa, zan kai ta nan. Da ya jawo ta, ta ga zai yi waje da ita ne lallai, sai ta riƙe ta, ta ce kakka kai ta waje DPO, cikin mutanen nan ya za ta yi da mutanen nan, za su kashe ta fa. Ya ci gaba da janta, matana tana tirjewa yana janta. Da suka zo daidai bakin gate, sai wani ɗan sanda ya zo ya mamaye gefen yayata, sai ya janye ta, ya ture ta. Sai DPO ya ci gaba da jan matana, ya fita gate. Yana fita gate sai ya hankaɗa ta, sai ya ce ga ta nan, ku kashe ta. To idan ba haka ake nufi ba, ana cewa ba haka ba ne, to yaushe ne mutane wayanda suka zo suka kashe iyalina, yaushe suka shiga cikin station har suka je suka same ta a cikin station suka kashe ta? Ko ana nufin su ne suka shiga, suka je suka jawo ta, suka fito da ita waje kan titi kafin suka kashe ta?
Haka kakakin da 'yan sanda ya ce, cewa ya su jama'a ne suka shiga da ƙarfi suka
Jama'a ba su shiga ba, sun yi jifa. Idan suka yi jifa suna sa tear gas. Idan 'yan sanda suka harba tear gas, su kuma suna dawo da tear gas mutanen gari. Amma ba wanda ya shiga cikin police station. Shi DPO da kanshi ya shigo police station yana waya, yana gama waya ya je ya shiga, ya je ya buɗe ɗakin da take na kusa da cell, ya fito da ita, ya ɗaga mata hijabi ya cire, ya taho da ita tiryan tiryan, ya je ya tura ta, sannan suka hau kanta suka kashe ta.
Amma baka ganin yana ganin kila abin da za a yi kila zai yi muni ne na ƙona police station kamar yadda aka haka da kila a rasa rayuka da yawa ya sa yi haka?
To ai ni abin da nake gani, duk da dai ba aiki na ba ne, aikin shi ne, amma masana da yawa na zauna da su kuma tun ba yau ba na sani akan ya tsirar da ran mutum ɗaya, tunda ba wai an tabbatar da laifin nan ba, zalunci ne kawai. Ana raɗe raɗi ne, ana cewa ana zargin ta, aka kawo ta wurin nan. Kuma ma zan ɗan koma baya da bayani, lokacin da abokina ya ɗauko matana, da ƙafa ya ɗauko ta tun daga gidan mai unguwa Bagobiri, da ƙafa abokina ya ɗauko ta ya kawo ta har police station, ya kai ta bayan kanta. Da aka kawo matana aka ajiye, a matsayin shi na DPO, ta ɗauki aƙalla ta kai mintuna 45 tana zaune a cikin police station tun mutane ba sa zuwa, har mutane suka zo suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa, sannan suka zo suka kama jifa da sauransu. A matsayin shi na wanda ya san aikin shi, tunda har civilian ya iya zuwa ya je ya ƙwace ta, ya ɗauko ta, ya kawo ta, ya zo ya kawo gaban hukuma, ai ya rage hukuma ta yi aikin ta. To aikin hukuman kenan shine ya ɗauke ta ya je ya bayar da ita a matsayin a kashe ta.
Yanzu a ƙarshe dai me kake buƙata?
To yanzu a ƙarshe bayanin da zan yi, to an zo gaban da nake tunani dama, tunda yanzu rundunar 'yan sanda sun fara musanta irin wannan maganan, to kaga rashin adalci ya shiga ciki kenan.
Amma ai akwai bayanin cewa an ɗauke shi ma daga garin, shi DPO ya zuwa yanzu an canza shi daga nan.
To ai ni ba canja shi nake buƙata ba, ni so nake a ƙwato min haƙƙina, ya faɗa mana dalili.
Suna bincike.
To ni ba wannan nake so ba, ni ina so a gurfanar da mu da shi a gaban kotu, kotu ta mana shari'a akan zaluncin da ya mana da ni da ƴaƴana. Ai ga ƴaƴana nan,